Gaskiya ina tare da ku. Idan Mahmud ya mutu ba a kyauta ba. Kuma ni da kaina in kuka kalli ƙarshe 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 ƙarshen fim ɗin daga inda nake ba da kuɗi, ko muryata ta canja, jikina ya mutu, haka rayuwa take, ana zuwa a tafi. Amma dai gaskiya rabuwa da masoyi dama zafi ne da shi, kuma dole a mutu. A kan issue ɗin Bello, abin da sa muka yi shirin nan kuma abin da muke so a fahimta da karakter Bello shine na farko, a ingantaccen hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake shaye-shaye zai iya saduwa da mahaifinsa, Allah ya kiyaye. So illar shaye-shaye ita ta sa Mahmud ya shiga wa'annan, sorry, Bello ya shiga wa'annan abubuwan, ya rabu da matarsa, bai yayi kaza yayi kaza yayi kaza, gashi har yanzu ya zo ya kashe Mahmud. Wanda in Bello zai ɗauki Alkur'ani ya ɗora a kansa babu wanda zai yarda da Bello. Bello kashe Mahmud ya ko da cikin tsautsayi ne, ba da ganganci ya kashe shi ba, ko ni a wajena da ganganci ya kashe shi. So saƙon shi ne masu hali irin na Bello Allah ya shirye su. Zakiya tana da zurfin, tana da kishi sosai, kuma ta rabu da mijinta saboda son kanta. Ta je ta yi auren son zuciya, wanda shi kansa wannan auren maybe in akwai malamai a comment section ya kamata su yi mana comment a kai.
Me nace miki akan shigowa ofis namiji? Wato baki ji gargaɗin da na miki ba ko?
Shin wannan aure daidai ne? Sunansa aure? Kaman auren kisan wuta ta yi, domin ta yi aure ne don ta ɓata wa Siyama da Mahmud, ba ta yi aure ba ne don ta raya sunnar
Bello, kauce ka bani guri na wuce.
Wallahi baki isa ba Zakiya.
ma'aiki. Shi kuma auren nan ana yin sa ne don a raya sunna.
Baki isa ki ta kafa ki fita daga cikin gidan nan.
Auren nan nata ban ma san a wani hali yake ba, amma dai ta yi. Ta kuma dawo gidan tsohon mijinta. Ta nuna ta yi nadama da ta je can sai ta ga bambancin kayan kamfani da na shago. Rayuwar Mahmud da rayuwar Bello rayuwa ne da take daban. Da ta je ta kasa zama, ta dawo ta yi nadama, ta kuma dawo gidan Mahmud. So irin wannan halayya na Zakiya ba hali ba ne mai kyau, kuma mun sani akwai mutane da yawa da suke yi, kuma muna fatan Allah ya shirye su. Sai Siyama. Siyama wata karakta ce da Allah ya ta haɗa ni da ita ban san dalili ba.
San sunan ba na ta makan
Akwai shi Allah Allah ne. Siyama da Mahmud suna da hali shigen iri ɗaya.
Sunana Siyama.
Sai Allah ya haɗa su
ni kuma sun.
Na gode sosai sosai.
da abokan zama da halinsu yake daban-daban.
Har da inda na ji daga Ka san da jiya jiyan nan nake gaya wa Khadija cewa zan je in yi renewing ATM card ɗina.
Allah ya dinga haɗa su, ya dinga haɗa su, ya dinga haɗa su har suka saba da juna tun tana da aure, wanda ba daidai ba ne mutum ya yi mu'amala da matar aure. Duk da dai duka abubuwan da suka faru mun yi ƙoƙari mun justifying muku cewa ba da gangan suka yi ba. Haka Allah ya ƙadarta. So Siyama ta shiga ƙuncin rayuwa, in fact rayuwarta gaba ɗaya a wahala take ciki. Ta bar gidan mijinta ta sake faɗawa wani trap ɗin da ya fi na mijinta. Amma saboda so gaskiya ne, shin so gaskiya ne?
Assalamu alaikum.
Shi ma wannan maganar so gaskiya ne ko ƙarya ne, mu haɗu a comment
Assalamu alaikum.
Haka fito?
section ne, muka haɗu a comment section mu yi shi, because look, soyayya ne ta sa, soyayya da tausayi, ƙauna, shin me bambancin ƙauna da soyayya ma dai duk dai za mu yi discussing a ƙasa.
Ya Mahmud, ga wanda zan aura Dr. Sadiq.
Wannan halayyar ya sa Mahmud ya shiga cikin rayuwarta, ya yi bibiya, ya gano shin waye ma dokta. Tun yana faɗa ana ganin kaman ƙarya ne, kishi ne, baya so ne don yana so ya aure ta ne, har a gane gaskiya ne fa.
Ba za ni ba.
Ya yi amfani da tramol.
Babu inda za ni.
And mutane sun yi ta maganan shiryuwa, shiryuwa, shiryuwa.
Alhaji, wannan da ya faru ne kawai sakamakon saboda ina son yarka.
Ai tramol ya shiryu, Diyaza ta shiryu, tana ma gidan mijinta.
Shi sa ake min wannan tsiyan, ake min wasu abubuwa.
So akwai wayanda Allah yake musu baiwar su shiryu, akwai wanda diya da kai da su ba za su shiryu ba.
To magana ce ta neman aure ita na zo na janye na fasa.
Irin su Bello, duk da dai still ina fatan Allah ya shiryi Bello, duk da Bello ya kashe Mahmud. So wannan amsa kenan daga wajen Mahmud. Sai Umar Gombe zai baku amsa, musamman Umar Gombe amsar da zai baku akan mutuwar Mahmud ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bello, kai ne ka bige shi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yallaɓai, ku kama shi, wallahi shi ya kashe shi.
Tabbas dukkan mai rai mamaci ne.
Dama so kake ka kashe shi kuma na sani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya ji kan Mahmud. Um, Allah ya sa mu yi koyi da halayyar Mahmud nagari a cikin fim ɗin nan. Ku ci gaba da kallon shirin Zo Mu Saɓa. Za a dawo muku, ko in ce za mu dawo muku, ko za a dawo muku, ko za mu dawo muku. Za mu dawo muku. Me yake nufi? Amma dai za mu dawo insha Allahu da ƙarfi. Za mu dawo da girma, za mu dawo da kyau, za mu dawo da tsari, za mu dawo da nishaɗi. Na gode.